Ba zai yarda da wannan abu, amma sha'awa ta yarda da shi. Sha'awa ta yarda da shi. Allah ya sa ana fahimta abin da nake faɗa. Wannan shine abin da muka faɗa a cikinsa. Ka yadda zuwanka duniya yanzu, ka zo ne da zumma za ka gina duniya waɗansu. Amma daga sanda kai ka ce za ka zauna ka huta, yanzu za mu zo ka ga mutumin da yake da kaya kusan kala 100 ko 50 ko 20 ko 30, har kullum tunani yake bari ya canza nau'in kaya nau'i kaza, saboda su kuma turawa sun gama raina mana hankali, sun gane ba mu da lissafi, wanda ya sa suka ta ƙirƙiro abubuwa iri-iri sun hana mana. Su shugabanninmu sun hana mana ilimi ingantacce, su kuma wacce za ka ɗan firamare ko ɗan sakandare suna samar da abubuwa. Yanzu hatta wannan wayar, ka je ƙasashen da suke yin ta, ɗan firamare zai ƙirƙiri waya sabuwa, sai mu kuma ka ga mutumin da yake hawa babban mota sai ya cuci ƴan uwansa. Gobe sai ka gani da wannan waya na tinƙaho wanda ɗan firamare ne ƙirƙire ta. Kai kuma ga yana ya fi sama da shekara 50 a rayuwarsa, daidai da agogo wanda ake sakawa a hannu bai taɓa ƙirƙira ba, da ya samar da kai hatta irin wannan nau'in abin da ake na sakacen kunni ba za ka iya ƙirƙira ba. Kuma wannan abun ba kowa ne ya zo wa da duniya shi ba, sai da na Rasulullah shi ya zo mana da shi. Saboda menene? Gashi da sayyidina Anas bin Malik ne ya faɗa mana cewa wata rana wani sahabi yake gaya ma cikin Allah, baban mu an ya rasu, an bayyana bashi kaza kaza kaza. Sai annabi ya ce da shi, mu je, me kuke da shi? Sai ce muna da gona guri kaza. Shine ilimin kimiyya ba. Aka je gonar, sai aka je aka samu irin dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga ɗaukar dabinon da hannunsa, ya dinga bin gona yana dasa, sai da ya dashe mafi yawanta da hannunsa. Kafin shekara ta zagayo sai ga dabinon ya kai munzalin da zai dinga kwantsara ƴaƴa. A shekara ɗaya dabino sai yake fidda ƴaƴa sau biyu, wanda mun sani idan ka shuka dabino ko ba kai ka shuka ba, ba dan ka ci ka shuka ba, ƴaƴanka za su zo su ci shi ko jikokinka. Amma saboda ƙirƙirar ilimin kimiyya, annabi sai da ya koya mana, amma domin ba wasu su zo su har ma tunƙaho ake, ai yanzu ana ba da lissafi, turawa sun kai misalin kaza. Wanda yake ba da wannan labarin sai ka ga abun burgewa da gurin mutane. Wannan kwakwalwar taka ta fi tasa. Kai da kake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan abu ya kulle ɗauki carbi kai salati, wallahi sai abin ya kulle duk nauyinsa. Allah dai shi kyauta. Sannan magana ta gaba shine, ɗan uwa, jefa al'umma a cikin yunwa. Jefa al'umma a cikin yunwa, wallahi azimi, za ta iya bayuwa, saboda mutum yana tsananin yunwa zai iya ɗaukan ɗansa ya je ya kai a kashe shi don a bashi shi ya ci abinci. Sayyidina Uthman bin Affan, wanda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya masa maganganu masu kyau, yake cewa Uthman ahya ummati, Usman ya raya al'ummata. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki lamarinsa, dukkan lamarinsa. Sannan ya dinga faɗin maganganu masu kyau a cikin sayyidina Uthman bin Affan. Za a ga sanda aka faɗa cikin kuncin rayuwa zamanin Umar bin Khattab, Uthman bin Affan ana tsaye ko kuma ana cikin kuncin rayuwa, sai ga raƙumai da duk kayan dabbobi sun shigo garin Madina. Suna zuwa aka ga sun je sun kwanta a ƙofar gidansa. A ga malam liman ya zo. Allah subhanahu wataala ya fara da.